Billahi samiul alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda yake inganta rayuwa da addini da lafiyar jikunanmu. Cututtuka ga su, zan lissafa su guda huɗu zuwa biyar. Cututtuka huɗu zuwa biyar wanda akwai 'ya'yan itatuwa biyu da suke maganinsu cikin yardar Allah. Cututtuka wanda wasu 'ya'yan itatuwa sassaƙensu yake maganin waɗannan cututtukan. Ya za a yi amfani da su, kuma ya za a haɗa su, kuma sannan wasu 'ya'yan itatuwa ne? Sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe da za su inganta rayuwa. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke yi, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Waɗanda suke son magani da muka haɗa za su yi mana text message, mu za mu ce su kira mu Allah yadda. Sai a kasa kunne da kyau a ji waɗannan cututtuka kuma da maganin da za a haɗa a yi amfani da su cikin yardar Allah. Na farko, mai fama da matsalar hawan jini, mai fama da matsalar ciwon, wato ciwon koda, da mai fama da hepatitis, ciwon anta, tsakuwar koda, malaria da typhoid. Kun ji su: hawan jini, ciwon koda, ciwon hanta, tsakuwar koda, malaria da typhoid. Waɗanda yake fama da waɗannan cututtuka, ga abin da za ka haɗa ka yi amfani da shi, ga abin da za ku haɗa cikin sauƙi ku yi amfani da su. In Allah ya yarda, cikin ƙanƙanin lokaci duk mai fama da wannan matsalar zai neme ta ya rasa. Kuma ka gwada don Allah. Me za a samu? Sassaƙen ɓaure, sassaƙen ɓaure, ɓawon ɓaure kenan. Sai a samu sassaƙen zaitun, sassaƙen zaitun, icen zaitun, sassaƙen shi. Masu neman sassaƙen zaitun zai musu wahala, amma akwai garin zaitun ɗin da kakke da ake siyarwa Islamic medicine, inda ake sai da magungunan zaitun, habbatus sauda da mai, ka je ka ce a baka garin zaitun, ya wadatar. To ya za a haɗa? Da farko za a samu shi wannan garin zaitun, cokalin cin abinci 5. Za a samu ɓaure, sassaƙen ɓaure, garin shi za a samu cokali 8. Zaitun garin shi cokali 5, garin ɓaure cokali 8. Sai a haɗa su guri ɗaya a yi mis. Bacin an gauraya su, sai a ɗauki cokali ɗaya. Ina fatan an fahimta. Bacin an haɗa su an gauraya, sai a ɗibi cokali ɗaya babba, sai a sa a ruwa kofi 3, babban kofi. Misali, za a ɗibi ruwa kofi 3, kofin shan shayi, a zuba a abin dafawa. Sai a ɗibi cokali ɗaya na wannan haɗin da aka yi, sai a zuba, sai a dafa, sai a tafasa shi sosai. In ya tafasu, sai a sauƙi, sai a tace shi. Bacin an tace shi, sai a zuba zuma. Za ka iya zuba zuma cokali 5 babba, babban cokali 5 a cikin wannan ruwa na kofi 3. Za a yi shi da safe. Za ka sha kofi 1 da safe, za ka sha kofi 2 da rana, za ka sha kofi 3 da in ka ci abincin dare. Ga masu fama da wannan lalura da na ambata, hawan jini, ciwon koda, ciwon anta, tsakuwar koda, malaria da typhoid da ciwon suga, Har da ciwon suga, na manta ban faɗa ba. To kai wannan na sati 3, ka yi shi a jere. Idan kana da ciwon anta, ka je a yi maka test. Malaria da typhoid, ka je a yi maka test. Za ka ga abin da zai faru cikin yarda Allah. Sai a gwada. Idan an gwada an ga yayi, a sanar da wasu domin su masu gwada. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.